الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lallai dukkan yabo da godiya na Allah ne shi kaɗai. Muna godiya a gare shi, muna neman taimakonsa kuma muna neman gafararsa. Muna neman tsarin Allah daga sharrace-sharracen rawukanmu da miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi babu mai iya ɓatar da shi, kuma duk wanda Allah ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Ina shaidarwa lallai babu abun bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai ke bai da abokin tarayya. Kuma ina shaidarwa lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne. Amma bayan haka, lallai mafi gaskiyar magana maganar Allah. Mafificin shiryarwa shiryarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mafiya sharrin al'amura ƙirƙirarru. Lallai dukkan ƙirƙirarre bid'a ne, kuma dukkan bid'a ɓata ce, kuma dukkan ɓata makomar wuta. Allah ya katange mu ya ba mu kariya daga faɗawa cikin wuta. Ina ƙara yin salati da neman tsira ga manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi don ya cika kyawawan ɗabi'u. Manzo ya isar da dukkan saƙonnin da Allah ya aike shi da su, ya mayar da amanoni. Manzo ya yi ta shan wahala a rayuwarsa har zuwa ƙarewar rayuwar. Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi da mutanen gidansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Amma bayan haka, ya ku al'umma, addinin Musulunci addinin tausayi ne, addinin taimakawa. Ba addinin kowa in ya samu shi kenan shi ne ya samu, ba ruwan shi da kowa ba. Tsarin Musulunci ya zo ne domin ya girmama dangantaka tsakanin mutane. Abin da ba zai samu ba dole sai an ji tausayin juna, sai kuma an kyautata ma juna. Ba zai yiwu a ce mun ci nasara a rayuwa ba idan muna da ɗabi'un rowa, ɗabi'ar rashin kyautatawa, ɗabi'ar ananiya, ɗabi'ar idan na samu kowa ma ko oho. Wannan ba tsarin Musulunci ba ne. Tsarin Musulunci shine in Allah ya baka, ba yana nufin ya baka kai kaɗai ba ne, yana nufin haƙoƙin da yawa ne ya tara a hannunka. Daga cikin masu yawan akwai iyayenka, daga ciki akwai ‘yan uwanka, daga ciki akwai maƙotanka, daga ciki akwai marayu, daga ciki akwai matalauta, daga ciki akwai waɗanda suka faɗa cikin lalura. Dole ne abin da Allah ya baka ya zamanto a wannan babin haƙƙi ne da Allah ya ɗora maka. Asalin addinin Musulunci addinin haƙƙoƙi ne, ana son a riƙa ba da haƙƙi. Ba ana son kowa ya zamanto shi ne zai riƙa neman haƙƙinsa ba, a'a, kai da haƙƙin ke kanka, kai ne ya zama wajibi ka nemi wanda ke da haƙƙin ka ba shi haƙƙin. Mai girma da ɗaukaka cikin Alƙur'ani mai girma da ya ce, ku bauta ma Allah shi kaɗai, kada ku yi masa abokin tarayya da komai, sai ya ce mama da baba a kyautata musu, makusanta a kyautata musu, marayu a kyautata musu, maƙota a kyautata musu. Idan ka iya fahimtar wannan ma'anar, to yana nufin idan Allah mai girma da ɗaukaka misali a unguwan nan ya fahimci muna da matalauta da yawa, sai ya zaɓi mutum ɗaya daga cikinmu ya ba shi arziki, to Allah yana nufin ya ba shi har da mu, ba ya ba shi shi kaɗai ba. Idan kuwa ya yi ta ci shi kaɗai, to babu shakka yana cin har da haƙƙinmu, kuma ya shirya zai biya a ranar alkiyama, Allah zai tuhume shi. Saboda haka yanayin da masu halin taimakawa suke nunawa na ko in kula, halin ko oho, da halin da matalauta ke faɗawa a ciki, da halin da talakawa suke faɗawa a ciki, Da halin yunwa da rashin wadata da ake fama da shi, wanda suke da halin taimakawa ba sa taimakawa, su kwana da sanin ba suna yin abin da ya dace da karatun addinin Musulunci ba ne. Karatun addinin Musulunci karatun taimakawa ne. Yadda addinin Musulunci ya koyar da mabiyansa shine su riƙa kyautatawa. Fir'auna, no, Ƙaruna, lokacin da Allah mai girma ɗaukaka ya kawo labarin shi, ya ba da labari a ciki abin da ya gudana tsakanin shi da jama'ansa tare da tabbatar da maganan. Allah ta'ala ya ce, ka kyautata ma mutane kamar yadda Allah ya kyautata maka. Kada ka zauna ka riƙa neman ɓarna a bayan ƙasa. Ka kyautata ma mutane, in ji Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Shi Allah da ya kyautata maka ya kwashe ya baka, ba bai san abin da yake yi ba ne ba, ba kuma ka fi sauran mutanen sallah ba ne, ba kuma alaman cewa tunda Allah ya baka dukiya da yawa yana nufin cewa kana yawan azumi ne, ba haka yake nufi ba. Ba kuma yana nufin cewa a'a yana nuna ma duniya cewa ya fi son ka ba ne, duk ba wannan ba ne. Ya baka don ya jarrabe ka ne ya gani za ka yi abin kirki ka kyautata ma bayin Allah ko ba za ka yi ba, shi yasa Allah ya baka. Idan ka yi abin kirki ka kyautata ma bayin Allah, za ka ci riba biyu. A duniya za a ƙara maka yawan dukiya, in ka je lahira ka samu aljanna. Amma idan ka zamo ɗan karen marowaci, ba ka ba ma mutane, ba Allah baya farin ciki da kai. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce, mai bayarwa wanda yake yawan kyauta a wajen Allah suna kusa, yana kusa da aljanna, yana nesa da wuta, kuma yana kusa da mutane. Marowaci yana nesa da Allah, yana nesa da mutane, yana nesa da aljanna, yana kusa da wuta. Wannan shine abin da ya fito a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kana kyauta, Allah ya baka kana bayarwa, to babu shakka kana kusa da Allah, kana kusa da mutane, kana kusa da aljanna, kana nesa da wuta. A nan don Allah ba za ka so a ce kana ba mutane ba. Wannan dukiyar da kake tarawa, in an je ranar alkiyama Allah zai tambaye ka ya kai ka samu, ya kai ka kashe. In ka mutu ka bari duka da yawa a duniya, in ka mutu an kai ka kabari za a sa ka yi lissafi, za ka yi ta bayani. Waɗanda za su gaji dukiyar ba dole ne su yi abin kirki a baka lada da abin da suka aikata ba. Idan ‘ya'yanka da ‘yan uwanka da su mamanka da su babanka da duk magadanka sun kwashi dukiyarka, kar ka kwana da sanin cewa idan sun yi aikin alheri su ne fa za a ba su lada ba kai ba. Wata rana manzo alaihi salatu wassalam yana zaune a tsakanin sahabbansa ya ce, a cikin ku nan kowa ya fi son dukiyar magada akan dukiyarsa. Sai suka ce, ya Rasulullah, mun fi son dukiyarmu. Ya ce, kun fi son dukiyar magada akan nan. Ya ce, abin da ka tara a gida, wanda ka ci da wanda ka yi alheri da shi shine naka. Wanda ka tara ka aje ba naka ba ne, wanda yake banki ka tara ba naka ba ne, na magada ne. Idan ka mutu in sun gada, in sun yi wa mutane abin kirki, su ne Allah zai ba su lada ba kai ba ne. Kaga kuwa kai da ka sha wahala ka tara, kai wa mutane abin kirki ka ki, ka yi ta makalewa, ka yi ta makalewa, ana nan ana nan ka zo ka mutu. Shi mutuwan nan ba zai faɗi maka cewa ga ni ina zuwa ba, kawai baka ankara ba ne sai ka mutu. Kuma dole za ka yi haƙuri ka bar dukiya. To mutum idan ya ƙi ya yi abin kirki, ya ƙi ya kyautata ma mutane, idan ya zo mutuwa, abin da zai ce, Ubangiji, da ma ka jinkirta mu ma na ɗan lokaci, in koma duniya, domin ni ma da riƙa yin abin kirki, in ba da sadaka, in ba da kyauta, in yi abin kirki, domin ni ma in zamo cikin waɗanda za su sami aljanna. Sai Allah ya ce masa, har abada Allah bai jinkirta ma wata rai idan lokacin mutuwanta ya zo sai ta mutu. Mutane nawa ne mutum yana kallo gashi ya tara kuɗi, yana tuna yana da akan sun kai kamar guda biyar, a banki kaza akwai miliyan kaza, a banki kaza akwai miliyan kaza, a banki kaza akwai miliyan kaza, a gari kaza ina da gida kala kaza.
A gari kaza ina da gida kaza, ina da abun hawa na miliyan kaza, ina da kaza, ina da kaza, duk a banza a hofi. Mai baiti ya ce la'amurka ma tubnal magani wa gina idza sakana al-muslim sara wa thawabihi fa fi maradillahi fil mal radiyan bima tuktana min ardihi wa thawabihi فبادر به صرف الزمان فإنه مخلب الأشقى يقول ولا به. Yake cewa na rantse ina tabbatar maka da cewa dukiya da gidaje da duk abin da ka tara ba za su maka amfanin komai ba idan kai mai shi ka mutu an sa ka a rami an binne ka, shikenan ya gama. Ka yi ƙoƙari ka riƙa bayarwa kana neman yardan Allah, abin da Allah ya baka ka riƙa neman yardan Allah da shi, ka riƙa bayarwa kana neman samun ladan Allah da kyakkyawan sakamakonsa. Ka yi sauri ka bayar kafin juyawan zamani, domin zamani yanzu kana gani ya baka gaba, kana da shi, kana da kuɗi da yawa, amma baka kyautatawa mutane, baka abin kirki. Ɗayan biyu zai wata rana ba abun mamaki ne ka koma abun tausayi ba. Ko kai na san za ka iya san wani ya mallaki miliyoyi, yau yana nan ba shi da kusisi. A gefe guda, idan wannan bai faru ba, wani ya saya, Allah sarki, da lokacin da wani yana nan yana da kaza, yana da kaza, yanzu ba shi ba kaza. Menene alheri a ce irin wannan lissafin ne ke gudana a rayuwarka? Ya faɗi cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu aljanna ba, ba za ku samu kyakkyawan sakamako a gun Allah ba, sai kun ɗauki abin da kuke so kun bayar. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam sunansa Abu Talha, sai ya zo ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ya fi sauran mutanen Makka da suka yi hijira ko kuma mutanen Al'ansar wadata. Shi Abu Talha yana da wadata sosai. Lokacin da ya ji wannan aya ta sauka, ya zo ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, gashi Allah ya saukar da aya ya ce ba za a samu abin da ke wajen shi na alheri ba sai mutum ya ɗauki abin da yake da shi wanda ya fi so ya bayar. Sai ya ce, to ya Rasulallah, a cikin dukiyata na fi son gona ta Bairuha. Bairuha wata gona ce babba, tana ta wajen masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana ta gaban masallacin. Ya ce a dukiyar shi ba abin da yake so kamar wannan gona. Sai ya ce, to ya Rasulallah, gona ta Bairuha na ba Allah da manzo. Ya Rasulallah, ka dubi duk abin da Allah ya hukunta a kai ka bayar, ka sarrafa a ciki. Sai manzo ya ce, bakhin bakhin, wato abun mamaki, wannan abu ya yi kyau. Ya ce wannan dukiya ne wanda Allah ya sa riba a ciki, an samu riba. Sai manzo ya ce, to na ji abin da ka faɗi, amma a gani na yanzu dukiyar nan, gonan nan da ka fi so, ka raba ma 'yan uwanka da makusantanka da cousin brothers ɗinka, ka je ka raba musu. Ya ce zan aikata ya Rasulallah. Nan take kuma ya je ya aikata, ya raba musu. Menene amfanin dukiyoyinmu idan 'yan uwanmu za su zamo a cikin wahala? Me amfanin kuɗinka idan ɗan uwanka yana jin yunwa ba abin da zai ci? Ɗan uwan babanka yana jin yunwa ba abin da zai ci. Maƙocinka yana hamma da 'ya'yansa ba abin da za su ci. Me amfanin abin da ka mallaka idan mutanen unguwarku suna kallon ka kana da shi ka taimaka, ka ki taimakawa, ya za su riƙa kallon ka a matsayin mutumin kirki? Wallahi ba ka kusa da mutane kuma babu alheri tare da kai. Mutumin da zai zamo mai alheri shine wanda dukiyarsa ba ta rowa ba ce. Mai dukiyar rowa baya cin nasara. Mutumin kirki shine mai bayarwa. Kai da kanka in ka yi la'akari za ka ga duk mutumin da yake bayarwa mutane suna son shi. Idan ba ka bayarwa mutane ba sa son ka. A gefe guda akwai mala'iku guda biyu Allah yana saukar da su duniyar nan kullum suna addu'a. Ɗaya yana addu'a ya ce Allahumma atim fuka khalafa. Ɗaya kuma zai addu'a ya ce Allahumma atim suka tarafa. Kullum Allah zai saukar da mala'ikun guda biyu a duniya, addu'an da suke yi kenan. Abin da ɗayan ke cewa shine, ya Ubangiji, wanda yake bayarwa Allah ka mayar mishi da abin da ya bayar, Allah ka nunka ka mayar masa. Ɗaya kuma yana addu'a yana cewa, ya Ubangiji, wanda ke rowa baya bayarwa Allah ka sa hasara a dukiyar. Kullum mala'iku suna nan suna wannan addu'ar. Ya rage ka ce da ni, to ai Zai iya yiwa wani yana da shi amma baya bayarwa, dukiyan baya raguwa, ta lala Allah yake masa, ranar alkiyama zai gasu. Saboda haka kar ka ɗauka cewa rowa, rashin taimaka ma mutane abin kirki ne, ba abin kirki ba ne. Yawan bayarwa baya kawo talauci yadda masu rowa suke tsammani. Yawan bayarwa yana ƙara kuɗi ne, kamar yadda mala'ikun da na karanta maka suna maka addu'a kullum. Bayan Allah suna maka addu'a. Idan ka kyautata wa mutane sun ji farin ciki, sun ji daɗi a zuciyarsu, musamman a lokacin da ake jin yunwa. Ba abinci, mutane na jin yunwa. A nan lallai ne dukiyarka ya zamo na tsamo mutane daga yunwa, ka riƙa ƙoƙari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falakta hamal Aqaba. Ka shiga cikin alaqaba mana. Allah ya ce wa ma adraka mal Aqaba, me alaqaba? Ya ce fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba. Wata rana ka iya gane cewa ana jin yunwa, wani mutum matalauci, wani mutum ɗan uwanka, wani mutum danginka, wani mutum makocinka, wani mutum matalauci, wani mutum wanda ya cancanci a taimaka masa, ka yi ƙoƙari ka kwashe dukiyarka ka riƙa taimaka musu. Allah ya ce yatiman za maƙaraba aw miskinan za mataraba, maraya wanda yake da kusanci da kai, matalauci wanda ba shi da shi, ka taimaka masa. Wannan shine tsarin musulunci kenan. Duk wanda kaga yana tsarin rowa baya ba mutane, ba tsarin musulunci yake ba, tsarin son zuciyarsa ne. Kuma ana tabbatar maka da cewa kamar yadda na faɗi da farko, haƙƙi ne a kansa. Duk wanda Allah ke son sa, in yana da dukiya Allah zai ba shi iko ya riƙa taimakawa mutane. Wanda kaga yana da dukiya baya taimakawa mutane, ina tabbatar maka ba ɗan son Allah ba ne, Allah baya son shi. An ba shi ya yi mishi talala ne, ranar alkiyama yayi bayani. Saboda haka bayan Allah mu gyara. Aljannan nan baya samuwa dole sai ka yi ƙoƙari ka yi amfani da abin da Allah ya baka. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba su da kuɗi sun zo sun sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, masu kuɗi sun kwashe lada duka sun tafi da shi. Manzo ya ce kamar yaya? Sun ce to muna sallah suna sallah, muna azumi suna azumi, duk abun da aka ce ni muna yi su ma suna yi, amma su suna da kuɗi, suna ba da sadaka, suna taimakawa, suna abubuwan alheri, mu ba mu da shi. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce da su, ai kuma Allah ya ba ku abun da za ku nemi sadaka ku samu lada da shi. Sai manzo ya harka karanta musu, duk lokacin da kayi tasbihi za a baka ladan sadaka, duk lokacin da kayi tahmidi za a baka ladan sadaka, duk lokacin da kayi takbiri za a baka ladan sadaka. Yana ta ƙirga musu. Su ma masu kuɗi da sun ga suna yi sai su ma sun ci gaba da yi. Sai talakawan sun sake dawowa gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, to abin da ka buɗe mana muna yi, su ma sun ji labari suna nan suna yi. Sai manzo alaihi salatu wassalam ya ce to ku yi haƙuri, falalan Allah ne yake ba da shi ga wanda ya so. Kar Allah ka ga mawadatan na fa wawaye, Allah ya buɗa musu ya ba su falalan da za su samu aljanna, suna ma kansu bakin ciki. Sai ka mutu ka bar kuɗin a banza a wofi. Idan an ci gado ba ana baka lada ba ne. In ka tara kuɗi da yawa ka mutu, to ba za a rubuta a ce albarkacin ladan kuɗin da ka tara ana baka ladan kaza ba, haka ba ne ba. Idan ka mutu, in su masu cin gado sun ci gado, kuɗin nasu ne ba, ba naka ba ne. Gidajen nasu ne ba, motocin nasu ne ba, rigunanka masu tsada nasu ne ba, wayoyinka duka nasu ne ba, ba komai naka a ciki ba. Dan su yi abin kirki su ne za a ba su lada, ba kai ba ne ba. Me yake sa mawadatan nan suna mantawa da wannan alheri? Allah ya taimake mu ya shirar da mu zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi. Mi ƙoƙari bayan Allah, idan Allah ya baka ikon taimakawa, to ka taimaka. Idan ka ki, to mummunan addu'a yana nan yana yawo a kanka. Wani ko a zuciyar shi ma yana nan yana jin haushin ka, yana Allah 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 ya sa ya zama mutsiyaci, to baya taimako mu. To me ya alherin wannan? Allah ya shira da mu zuwa ga samun aljanna. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله، رسول أرسله الله تعالى في آخر الزمان بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، فيا عباد الله، إن الأصل في دين الإسلام دين الألفة والأخوة والمحبة والمساعدة. لم يرد الله سبحانه وتعالى بعباده إلا خيرا. ومهما اختار الله سبحانه وتعالى أحد منكم ورزقه رزقا حسنا، فلم يكن أعطاه هذا ليسترزقه أحدا، بل إنما يريد بذلك أن يجعله له وكيلا يجعل في يده حقوق الناس الذين كانوا هم الأقرباء، إما أن يكون قريبا بعد الأم والأب، وإما أن يكون مسكينا أو فقيرا، وإما أن يكون يتيما، وإما أن يكون جارا. فلا بد من المساعدة، فإن الإسلام يدعو إلى المساعدة، وجعل ذلك حقا على كل من كان له طاقة على المساعدة. فالله سبحانه وتعالى بين الحقوق وبدأ بنفسه، ثم الأم والأب، ثم الإخوان هم الأقربون. قال الله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. دل هذا على أن الإسلام جعل الحقوق وجعل على كل إنسان حقا يطلب به أن يرد هذه الحق. لم يكن الحق فقط الذهاب إلى الإنسان وتحييه إذا كان مريضا، بل إذا كان لك طاقة في المساعدة ساعد، فهو أمر من الله سبحانه وتعالى، ومن إحسان الله إليك عليك أن تحسن إلى غيرك. الله سبحانه وتعالى قال عن خبر قارون حيث يقول له: وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. فهذه المساعدة إنما يراد بها أن تساعد من كان يطلب المساعدة، سواء بين ذلك أو لا يبين. ومهما عرفت أن هذا يريد المساعدة بطعام وغيره فلا بد أن تساعده، فإنك مسؤول يوم القيامة عما أعطاك الله. فالرسول صلى الله عليه وسلم فيما أخبر أن الإنسان يوم القيامة لا تزول قدمه حتى يسأل عن ماله، من أين اكتسبه ومن أين أنفقه. كيف تكون أمام الله سبحانه وتعالى واقفا يسألك الله سبحانه وتعالى عن عباده الذين كانوا في السقم والجوع والمصائب، فلم تساعد أحدا منهم. ثم الله سبحانه وتعالى يسألك: ألم أعطيك كذا، ألم أعطيك كذا؟ بماذا تجيب؟ أتقف أمام الله وتقول أعطيتم ولم تطيم؟ فهذا محال، إذ أن الله سبحانه وتعالى لا يخفى عليه شيء. اتقوا الله يا عباد الله وانصروا إخوانكم، فإنه سبحانه وتعالى بين أنه لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. هذا الذي تحبون هو أعمالكم، أموالكم. فما الذي كنت تجعلها في البنوك وغيرها لا تريد أن تساعد غيرك، فالله سبحانه وتعالى بها عارف.
يأمرك بأن تساعد ولا تتركها فتموت هكذا ولم تساعد أحدا، فإنها مسؤولة ستسأل عنه يوم القيامة. اتقوا الله يا عباد الله، ولا سيما الأغنياء، فساعدوا الفقراء، فهذا أمر من الله ومن رسوله صلى الله عليه وسلم. أسأل الله الكريم المنان القادر على ما يشاء أن يهدينا الصراط المستقيم وأن يمن علينا بالثبات عليه. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم. يغفر الله لكم المسلمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.